Wannan tsohon da kuke gani shekararsa 55 ya kulle kanshi a wannan ɗan gidan saboda yana tsoron mata kuma yana tsoron haɗuwa da mata. Shi da mutumin da kuke ganin shi shekararsa 71 a raye, kuma tun yana ɗan shekara 16 ko 15 ne ya kulle kanshi a cikin wannan gidan saboda baya so ya ga mata, baya so ya haɗu da mata saboda yana tsoron su. Hakan na nufin kenan shekararsa 55 bai ko taka kafarsa a ƙofar gida ba. Babban tambayar da kowa yake yi shine, to shi a ina yake cin abinci, a ina yake samun ruwa da kuma sauran abubuwan rayuwa? To shi da wannan mutum sun da ya fara wannan ɗawafi nashi na sa kai da kai, ‘'Yan uwansa suka fara kai masa abinci, wanda daga baya wasu suka mutu, wasu suka gaji, har wata makociyarsa Allah ya kawo ta ci gaba da yi masa wannan aiki. Kamar ta gani, wannan ce matar ta kai masa abinci, kuma ita ma idan ta je ta sai ta kwankwasa ta ajiye kwanan, in ya ji ta tafi sannan ya zo ya ɗauka ya tafi da shi. Kamar wace gari a cikin wannan gidan nashi, a nan gadon shi yake, a nan ban ɗakin shi yake, a nan yake wanka. Anya ko yana wanka? Nan dai a hikaya ban ga inda aka ce yana wanka ba. Nan dai kamar gani nan ne gadon shi. Idan ya fito da gadon nashi, a ƙasan gadon nashi daga gefe guda a nan ban ɗakin nashi yake. Kamar gani a ƙasa a nan yake, nan ne ban ɗakin shi, a nan yake yin komai da komai. Kuma babban abin da zai baku mamaki shine likitoci sun tambaye shi shin me yasa yake tsoron mata? A inda ya ki faɗa musu dalilin da yasa yake tsoron mata. A nan take likitoci da yawa suka ce ai abin da ke damun cuta ce mai suna gynophobia. Gashi nan kamar kuke gani, the fear of women. Kuma kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan cuta ta gynophobia shine idan wani abu na tsoro ko na tashi hankali ya same ka game da mata. Babban abin tambaya a nan shine, shin me yasa kuke ganin da cewa wannan mutum yana tserewa mata kuma yana tsoron mata? Allah ya sa mu dace.